Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries. Bari in yi maku tambaya. Allah yana horar da kai akan ka bar wani abu ya wuce, kuma har yanzu kana riƙe da shi. Zai iya zama abokantaka da lallai baya yi maka daɗi ne. Akwai wani? Aha, ko hali mara kyau ne? Ko yaya batu mai yiwuwa wani ne wanda lallai kana ƙaunan shi kuma kana ƙoƙarin ƙwarai ka canza su ko ka sa su yi abin da ya dace, kuma Allah yana ta gaya maka ka bar shi kawai ka bani shi, abu kamar haka. To da kyau. To ban ga yadda za mu samu wani abu a nan yau ba in ban da annashuwa. Mai Wa'azi Sura 3, 1 zuwa 8. Wannan ƙarshen mako muna magana ne akan amfani da lokacinmu da kyau, kuma na ba da gaskiya akwai wasu lokuta na abubuwa inda akwai shafewa daga Allah na musamman domin yin wani abu. Don haka, idan wannan lokaci ne inda Allah yana horar da kai ka bar wasu abubuwa su wuce, to yana da hikima ka yi su a cikin wannan lokacin, saboda lokacin da Allah yake cewa yanzu ne lokacin. Zai yi sauƙi ka yi shi lokacin da Allah yana horas da kai a kan shi fiye da ka yi shi wani lokaci daban. Amin. Ga kowane niyya akwai nasa kwanaki. Akwai lokaci kuma ga kowane niyya a ƙarƙashin sama. Akwai lokacin haihuwa da lokacin mutuwa, lokacin yin dashe da kuma lokacin tumɓuke abin da aka dasa. Akwai lokacin kisa da lokacin warkaswa, lokacin rushewa da lokacin ginawa, akwai lokacin kuka da lokacin dariya, lokacin makoki da lokacin rawa. Akwai lokacin warwatsar da duwatsu da lokacin tattara duwatsu. Lokacin rungumewa da lokacin barin rungumewa, akwai lokacin nema, lokacin yaswa, lokacin riƙewa da na zubaswa. Akwai lokacin tsagawa da lokacin ɗinkawa, lokacin shiru da lokacin magana. Akwai lokacin ƙauna da lokacin kiyayya, lokacin yaƙi da lokacin salama. Uba, mun gode maka domin taimako mu mu rayu a cikin tsarin lokacinka, kuma ba tare da rasa abin da kake da shi mana a rayuwarmu ba, a cikin sunan Yesu, amin. Yohana Sura 15 aya 1 zuwa 8. Ina ƙaunar Yohana Sura 15. Na yi nazarin shi, na karanta shi kuma na sha sake karanta shi, kuma ina jin daɗin shi kawai. Aya 1, Yesu ya ce, "Ni ne ƙuringar anab mai gaskiya, Uba kuwa mai noma ne. Kowane reshe a cikina," wancan cikina yana nufin mutane da sun ba da gaskiya gare ni. Kowane reshe a cikina wanda bai ba da ‘ya'ya ba, ya daina, yakan kawo shi da ɗauke shi. Don haka, niyyar Allah ne mu ba da ‘ya'ya mai kyau, kuma in kamar akwai reshe akan itace wanda kowane abu akan itacen na ba da ‘ya'ya, amma wannan reshe ɗaya baya ba da ‘ya'ya, manomi mai kyau zai zo ne ya sassare shi. Idan akwai ɓangarori a rayuwarmu da baya ba da ‘ya'ya, to Allah zai kula da waɗannan abubuwan ya sassare su daga cikin rayuwarmu ko ya yanke su. Zai yi kyau da za mu ga abin da Allah yake gani kuma mu yarda da shi mu ce, "O ƙwarai Allah, wannan ya yi kyau, bari mu kawo da wancan abin." Amma kamar yadda duka mun sani, wasu lokaci muna riƙewa mu daɗe sosai. Abin mamaki ne yadda muke riƙe abubuwan da suna ji mana na tsawon lokaci. Amma bari mu yi tunani yadda yin wannan ba shi da hikima. Yadda muke riƙe abubuwan da suna ji mana na tsawon lokaci kuma lallai yana sace mana rayuwar da Yesu yana so mu samu. Amma ta wani hanya muna matuƙar tsoro mu sake abin da muke da shi domin abin da za mu samu har yanzu ba mu irin sani ko gane shi ba. Kada ka taɓa jin tsoro ka bar Allah ya yi abin da yake so ya yi a rayuwanka. Yakan kawo shi yanke shi. Yakan tsarkake shi domin kowane reshe kuma da ya ba da ‘ya'ya, yakan tsarkake shi domin ya daɗa bayas da ‘ya'ya. Sai shekarun baya na iri ga wani abin da ya taimake ni. Ya mani kama da an sassare ka idan ka yi kuma an sassare ka idan baka yi ba.
Don haka, ta kowane hanya sassarewa gaskiya ne na rayuwar Krista. To, sai mu ma dogo da gajeren abin shine kawai mu bar Allah ya yi abin da yake so, saboda yana matuƙar ƙaunanmu. Yanzu ka fahimci wani Allah yana matuƙar ƙaunanmu da ba zai barka kaɗai ka yi abinka ta yadda kake so ba. Amin. Allah yana horonmu, yana koya mana da horarsa mu ta hanyoyi da yawa ta cikin kaunansa da yake da shi mana. Kuma zan kai ku ga Ibraniyawa Sura 12. Ina da abubuwa da yawa a ciki akan horaswa. Allah ne yake horas da mu, yana koya mana, yana jagora mu, yana yin yawancin shi ta ruhaniya ne, yana yin yawancin shi ta amfani da maganarsa. Amma kamar yadda na faɗa jiya, idan kana ƙaunar yaranka za ka ba su shawaranka kuma za ka so su yi abu da ka ce. In ba su yi shi akai akai ba, bayan wani lokaci za ka taɓa al'amuransu. Yanzu wannan baya nufin Allah mugu ne kuma yana yin abubuwa da yake tsananta mana. Amma ina tsammani duka mun gane cewa wasu lokatai akwai abubuwa a rayuwarmu da suke da wuya mana, kuma muna yaƙi da barinsu ko muna yaƙi da canjin da Allah yana ƙoƙarin yi. Amma kuma an jima can sai mu gane, kai mutumina, wancan ne abu mafi kyau gare ni a duniyan nan. Don haka a daren yau ina fatan cewa da yardan Allah zan taimaki duka mu mu ƙara amincewa da Allah, mu kuma gane cewa ƙaunansa mai girma gare mu, cewa komai ya faru a rayuwarmu, a ƙarshe Allah zai gyara shi ya yi kyau muddin mun yarda da shi. Kuma na gaskanta cewa wancan ba wani kyakkyawan nasi ne na furtawa kawai ba, na ba da gaskiya. Ko ma menene ya faru ko daga ina ya fito, idan mun ci gaba da ƙaunar Allah kuma son yardansa, zai ɗauka wancan abin ya yi amfani don makomarmu. Ka san duka mu muna so mu ji daga Allah, muna so mu san menene Allah ke faɗa. Kuma Allah yana yi magana ta hanyoyi da yawa. Nutsatsen ƙaramin muryar nan shine watakila hanya mafi kyau. Wancan sani na cikin nan dai ka sani, amma baka san yadda ka sani ba. Ka dai sani. Amma Allah yana kuma magana ta al'amuranmu. Don haka lokaci da yawa idan ina ƙoƙarin in sa wani abu ya faru a rayuwana kuma baya faruwa, ina ta koɗuwa, ina ta bubbuga ƙofofin da alama Allah baya buɗewa. Allah yana ƙoƙari ya sanar da ni ta wurin wannan al'amarin, wannan ba naka ba ne. Wannan ba naka ba ne. To wannan shaiɗan ne kawai. To muna buƙatar mu yaƙi shaiɗan, amma bari in gaya maka wani abu. Idan Allah yana da wani abu cikin yardansa domin ka yi, a ƙarshe babu shaiɗan ɗin da zai hana shi faruwa, muddin ka sa idanunka akan Allah. Don haka kada mu ba wa shaiɗan jinjina da bai cancanta ba. Amin. To zuwa ga Yohana yanzu. Ko yanzu kun tsarkaku ne saboda magana da na faɗa maku, ko Yesu wanda na tattauna da ku. Ku zauna cikina, ni ma zan zauna cikinku. Ku rayu cikina, ni ma zan rayu cikinku. Kamar yadda reshi bai iya ba da ‘ya'ya don kansa ba, sai dai yana zaune cikin ainihi a haɗe da ƙuringar anab. Haka nan kuwa ku ba ku iya ba da ‘ya'ya ba, sai dai kuna zaune cikina. Yanzu, nawa daga cikinku suke so su ba da ‘ya'ya masu kyau? Hanya kaɗai da reshi zai ba da ‘ya'ya mai kyau shine idan yana haɗe a jikin ƙurungar anab. Yanzu na yi koyarwa a tarurruka da yawa inda na kawo itace mai rai a nan, kuma daren farko na karye wani reshi na ajiye a wani wuri a nan, kuma muna iya kallon shi duk tsawon ƙarshen mako yana yankwanewa a hankali har ya mutu. Hanya kaɗai da za mu sa rai ya dinga tafiya a cikinmu shine mu ba da ‘ya'ya masu kyau, ko da wani ne ‘ya'yan ruhu. A cikin abubuwa masu sauƙi kamar zaman lumana da iyalinka, zaman lumana da mutane a wurin aikinka, fita cikin duniya ka zama shaida mai kyau, ko dai wasu abubuwa. Ƙarfin da muke buƙata mu fuskanci abubuwa masu wahala, ƙarfin da muke buƙata mu yi nufin Allah, hanya kaɗai da kowane reshi, kowa ya ce ni reshi ne. Hanya kaɗai da reshi zai ba da ‘ya'ya masu kyau shine idan yana haɗe a jikin ƙurungar anab. Shi yasa nake mannewa wannan abin dukkan lokaci akan bawa Allah lokaci, bawa Allah lokaci, bawa Allah lokaci, da fahimtar cewa tafiyanmu da Allah ba harkar zuwa majami'a da safe kawai ba ne.
Yanzu ka sani da yawan ku kun ɗauki lokacinku na ƙarshen mako kuka zo wannan taruwan, don haka kun ma irin san wannan. Amma ba kai kaɗai nake wa magana ba, ina magana da miliyoyin mutane da yawa a duniya da suke kallo a talabijin. Kuma ban san wanne irin dangantaka kake da shi da Allah ba, idan ma kana da shi kenan. Amma watakila zan zama da tsaro da kyau idan na ce akwai mutane da yawa da suke kallon. Ya kamata ka zama da ƙaunar Allah, amma dangantakanka da shi adinanci ne na bin dokoki da ka'idojin da aka shimfiɗa ne kawai. Mai yiwuwa kana ɗan karanta littafinka mai tsarki kowane rana, kana ɗan yin addu'a kowane rana, kana zuwa jami'a ranar Lahadi da safe, sai kana ji kamar yanzu na yi abubuwa na, don haka ina yin daidai a gaban Allah. To, ka san me? Mai yiwuwa kana dace a gaban Allah, amma ba za ka ba da wani ‘ya'ya da irin wannan rayuwa ba. Za ka kasance kana sama da ƙasa a dukan wurare da yanayin jinka, kuma hanya ɗaya kaɗai da za ka taɓa yin murna shine sa'an da kana samun biyan buƙata, kuma wannan baya daɗewa. Ba za ka zama babban shaida a duniya ba, za ka zama da damuwa dukan lokaci, za ka na gwagwarmaya dukan lokaci, za ka zama mai wuyan a yi sha'ani da kai. Ina faɗin gaskiya ne kuwa? To da kyau. Amma idan muna zaune haɗe a jikin ƙuringar anab, akwai wani ikon asiri na rayuwa da ba mu gane ba kuma ba za mu iya fassara shi ba, da yake zuwa mana daga wannan ƙuringar anab, wanda wannan itacen anab ɗin Yesu ne, kuma ba tare da gwagwarmaya ba, ba tare da damuwa ba, za mu ba da ‘ya'ya. Kun ga Kiristoci da yawa, kuma ina ɗaya daga cikinsu na dogon lokaci, ina ƙoƙarin in yi haƙuri. Ina ƙoƙari in yi murna.
Ina ƙoƙarin zama da salama kuma ana samun damuwa sosai wajen ƙoƙarin kasance da salama.
Bari in tambaye ka, ka taɓa ganin itacen apple a cikin gona yana cewa,
"Ina ƙoƙarin ba da apple.
Lokacin
Apple ne, haba. Ina ƙoƙarin ba da apple."
Don haka ba za mu iya ba da ‘ya'ya masu kyau ta wurin yin ƙoƙari da gwagwarmaya kawai ba. Yanzu na gaskata cewa akwai ƙoƙarin da muke yi, amma ƙoƙari ne na cikin Ruhu Mai Tsarki. Don haka wancan abin daban yake kwata-kwata da ƙoƙari irin na jiki. Lallai to yana kamar irin ƙoƙari na muhimmi shine in kasance a haɗe da Yesu. Ƙoƙarina na ruhaniya ne, ina ba da gaskiya, ina amincewa da Allah. Bari in gaya muku wani abu, kowane rana, kowane sa'a na rayuwanka kana bukatan taimakon Allah. Babu sa'a na rayuwanmu da ba mu bukatan shi idan ba mu harzuka ba. Kun fahimce ni? Harzuka ga neman taimakon Allah. Idan ni ne kai, watakila ba zan kasa faɗan wannan kasa da sau 100 a rana ba: Allah ka taimake ni. Allah ka taimake ni. Ka dai taimake ni. Ba sai ka san me kake neman taimako a kai ba, domin ina tabbatar maka cewa kana buƙatar taimako akan wani abu. Kawai Allah ka taimake ni. Kuma ina fatan da zan iya fassara maka asirin wannan abin, amma ka zauna kawai. Kada ka damu sosai akan abin da kake yi in kana ba wa Allah lokacinka. To sa'an da nake ba wa Allah lokacina, me nake yi? A gaskiya. Kuma ina fatan wannan kun sani. Ba hauka ba ne wanda likita ya tabbatar, amma ba na tsammani abin da ka yi yana da tasiri. Ina tsammani abin da za ka yi shine ka zo gare shi, kana ba shi lokaci, kuma zuwa gare shi na nufin ina tsoron in fara wannan ranar ba tare da kai ba. Ban amince da kaina ba. Ina bukatan ka, ka taimake ni, ka ƙarfafa ni. Yanzu idan kana nazarin maganan nan hakan kuma ka koyi tsarin yin addu'a da furta kalmar i, akwai da'a da yawa na ruhaniya da za mu gwada a wancan lokacin. Amma ina tsammani sau da yawa mutane sun fi damuwa akan abin da ya kamata su yi, kuma suna da wannan shiryayyen dabarun, kuma suna ƙoƙarin bin shi kowane rana, kuma ba zai daɗe ba za ku gaji da shi. Amma idan ka bi Ruhu Mai Tsarki, akwai kirkira da bambanci, kuma za ka ji daɗin lokacin, kuma ba za ka san me ya faru ba. Kai dai kawai za ka san kana nan, kuma Allah na nan, akwai wani haɗin da yana nan da baka gane ba. Kuma yanzu a take ka yi kama da mai farin ciki yau fiye da lokacin da ka je ka ɓata wancan lokacin. Da zarar yawan lokaci da zarar yana yi kyau, amma bari in gaya maka wani abu, idan kana da minti 2, za ka iya samun haɗuwa da Allah cikin minti 2 in wannan ne kawai.
Kake da shi, sa'an da kana dab da fashewa a wurin aiki, ka tafi ɗakin wanka ka kulle kanka a ɗaki, sai ka ɗauki, bari in gaya muku ne abu, Dave, lokacin da yana, kana shekaru nawa ma? 18? Sa'an da yake shekaru 18, an yi wa Dave baptisma yana zaune a kan tukunya a wurin aiki. Yanzu wani iri abu ne na gaya wa mutane wannan? Ba za ka taɓa sani inda Allah zai billo ba. Amma ka sa abin da ya yi, yana ta neman wani abu sosai da Allah. Ya irin gaji da Kiristanci yadda yake kullum. Ya san abin ya fi tafiya majami'a da zuwa gida, tafiya majami'a da zuwa gida. Kuma bai ma san ko menene ba. Amma yana ta nema a wurin Allah, ya je ɗakin wanka a wurin aiki, ya zauna, ya kulle ƙofan ɗaki sai ya ce wa Allah, ni ba zan tashi ba. Ba zan yi motsi daga wannan wurin ba, sai ka taɓa kuma ka bani koma menene da yake ina rasawa. Yanzu waɗansunku suna tunanin menene take magana a kai. Kuma ka san me? Dave ya samu warkaswa na cikin jiki a wannan ranar, idanunsa sun warke. Sai ya yi amfani da gilashi kafin wancan lokaci, kuma Allah ya warkar da idanunsa, kuma na tsawon shekaru da yawa bai yi amfani da gilashi ba. Allah ya taɓa mutumin nan ta hanya mai girma. Idan kuna zama a cikina, ba kawai zuwa majami'a ranar Lahadi ba, ba kawai kuna kallo mai wa'azinku mai burgewa a talabijin da safe ba. Kowane ne wanda yake, amma idan kuna kasancewa da ni, kuma magana na yana kasancewa da ku, idan kuna rayuwa a cikina, idan kuna zaune cikina, idan akwai dangantaka, za ku ba da ‘ya'ya da yawa. Amin. Amin. Kuma ƙwarai zan iya ci gaba da cewa idan kana kasancewa da shi, ko da ya zo sassaɓe da abin da Allah yake horas da mu a kai da abubuwan da yake so mu bari, bai zama ba shi da kyau ba bayan ma. Saboda akwai ƙarfi daga Allah da yake zuwa mana, da yake sa mu yi abubuwa ta hanyar Allah. Amin. To da kyau. Aya 5, ni ne kuringar anab, ku ne reshen. Duk wanda yake zaune cikina ne kuma cikinsa zai ba da ‘ya'ya da yawa, gama in ba tare da ni ba, ka rabe daga haɗewa mai yin tushi da ni, ba za ku iya yin komai ba. Za mu taɓa neman mu samu wani wahayi mai zurfi akan wannan ne? Idan mutum bai zauna cikina ba, akan fitar da shi daga zaman reshi, za a karye shi ya kuwa yankwane. Akan tara su a jefa cikin wuta, ana ƙone su. Idan kuna zaune cikina, amanne haɗe da ni, zantutuka na kuma suna cikin ku, sai ku roki ko menene kuke so, za a yi maku shi. Wani ya ce, "Wow." Sai aya na ƙarshe, idan kun ba da haifa ‘ya'ya da yawa, ana ɗaukaka da girmama Ubana. Haka nan kuma za ku zama almajiraina. Bari duka mu zama masu ba da ‘ya'ya masu kyau ƙwarai. Bari kada mu zama irin mutumin da kawai dukan tafiyarmu da Allah domin mu sa shi ba mu abin da muke so ne kawai. Bari mu fi damuwa da abin da za mu ba wa Allah, ta yaya za mu wakilce shi, ta yaya za mu zama jakada ga Kristi. Idan ka zo nan domin in baka ƙarin asirai uku akan yadda za ka samu abin da kake so ne, ka san wannan ba zai kasance a haka ba. Na ba da gaskiya cewa idan gaba ɗaya mun ba da kanmu ga Allah, zai ba mu abin da muke so. Zai yiwu ba abin da muke tsammani muna so ba ne, amma lallai zai sa mu yi murna. Zai iya zama wani abu da babu wanda zai iya ba mu, kuma za mu matuƙar gamsu. Yanzu, a gaskiya sa'an da muka fara yin dangantaka da Allah, dukanmu muna zaman babban lalaci ne. Ka san za mu iya kasancewa da ƙananan zuciyoyi masu kirki, amma muna da yawan reshi da suka mutu. Muna da abubuwan da muke ta jinsu tare da mu domin mun saba da shi, wannan yana buƙata a magance shi a rayuwarmu. Kuma a Ibraniyawa Sura 12. Bari mu duba shi, Ibraniyawa Sura 12 aya 26 zuwa 29. Ina matuƙar farin ciki da kuna ƙaunar magana Allah sosai da kun fito kuna. Yana da ban sha'awa. Na gode. Aya 26, wanda a dutsen Sinai murya tasa ta girgiza duniya. Amma yanzu ya yi alkawari cewa sauran sau ɗaya tukunna zai sa ba duniya kaɗai ba, amma har da sama mai taurari ta raurawa. Sauran sau ɗaya tukunna yana bayyana alamar kawarwa da juyawar waɗannan dukan abubuwan da za a girgiza su, wato abubuwan da aka halitta kenan, domin waɗancan da ba a raurawar da su ba su ci gaba su wanzu. Don haka na gaskanta cewa Allah zai girgiza duk wani abin da yana rawa a rayuwarmu. Haba mana. Duk wani abin da yana rawa a rayuwarmu har sai abin da zai rage shi ne itace na adalci, shuka na Ubangiji, mai ba da ‘ya'ya masu kyau a kowane lokaci domin a ɗaukaka shi. Amin. Amma ban san game da kai ba, ina nufin ina fata da zan iya cewa za ka samu wannan ta yin addu'a kawai. Za ka samu wannan ta karanta littafi mai tsarki kawai, amma a gaskiya ina tsammani muna da ɗan taurin kai fiye da haka. Ina tsammani lalle idan ya zo ga wannan ne, sai Allah ya horar da mu akan wasu abubuwa. Kuma kamar yadda duka mu mun sani cewa ba kullum ba ne yake zama da daɗi, amma yana zamowa da kyau a ƙarshe. Don haka kada ka ji tsoron Allah sa'an da ya fara horar da kai a rayuwanka. Idan abubuwa suna tafiya ta gefe daban da yadda kake so su bi, kawai ka ce Allah na amince da kai, a aikata nufinka, ba nawa ba. Bari da sauri mu duba Misalai Sura 3 aya 13. Mai farin ciki, mai albarka, mai sa'a wanda za a yi kishinsa ne mutum wanda yake samun hikima da iyawa na Allah, da mutum kuma wanda yake da fahimi, wanda yake samunsa daga magana Allah da horaswa na rayuwa. Ka san me? Ina da ilimi da yawa a rayuwata, kuma na gode wa Allah domin abin da na sani, kuma na samo su ta nazarin wannan littafin da kuma kasancewa da rai a wannan duniya na shekaru 71. Kuma tafiya ta cikin abubuwa da yawa, na samu horaswa mai yawa a rayuwata. Na san me yake a ci zarafin mutum da menene zai yi ya sha kan wannan. Na san me yake ka tsani wani ka kuma kasance da babban dalili na tsanansu. Na san azabar rayuwa cikin kiyayya da rashin yafewa. Na kuma san yaya yake ka sake su gaba ɗaya, ka kawar da su, ka kuma kalli Allah ya yi aiki a rayuwanka. Haba mana. Don haka ka yarda da ni idan ina yi maka magana akan waɗannan abubuwa. Dukan waɗannan saƙonni da na naɗa su akan faifan littattafai CD da DVD ba tsinto wani ɗan bayani daga wani littafin wa'azi kawai na yi ba, wancan rayuwa ta ce akan wannan teburin abubuwa. Kuma ina gaya maka Allah ba mai ladabi ga mutum ba ne, kuma abin da yake yi wa wani zai yi wa wani. Kuma za ka samu rayuwa mai kyau, mai ban mamaki da ban sha'awa, amma ba zai zama da yin kowanne abu ta yadda kake so ba, zai zama ta barin Allah ya yadda yake so ne, wani ya bawa Allah yabo.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.